Wannan sirrin yadda ake yin sa, ana yin yasin amma a juye ake yi. In aka yi a juye, in ka zo aya ɗaya to za ka karanta alantara kaifa. Kai hankali. In ka zo aya za ka karanta alantara kaifa. Yawwa. Kuma za ku iya raba aya-aya amma a juye daga farko, ai daga ƙarshe za ku ɗauko ta ku dawo da ita farko. Aya alantara kaifa, aya ta biyu tabatiya da, aya ta uku fadamdama alaihi, aya ta huɗu sai ka karanta ƙuliya, aya ta biyar sai ka karanta warar lahu. To da haka za ka na yi, duk haka za ka na yi, amma warar lahun za a maimaita ta sau bakwai ne, sauran kuma duk za a yi su so ɗaɗɗaya ne. To insha Allahu za ka yi da niyan ba shi ba har zuri'arsu duka. Allah ya tarwatsa su, Allah ya sa kowa ya kama gabansa. Yawwa, kowa ya tafi. In ma sarki ne ya matsa muku kuna aikin Allah kuna wazifa, to Allah ya tumbuge shi daga kan wannan sarautar tasa. Yawwa, in ma wani da ya ma'aikacin gwamnati ne, to insha Allah idan kai wannan aikin, amma sassafe daga kun gama aikin da daddare, sassafe ku nemi ƙosai mai zafi sosai ku yi sadaka. Yawa, to sai ku ta yin aikin nan tsawon sati ɗaya. To insha Allah idan kuka yi wa mutum wannan, kai gaskiya in Allah ya amsa du'a'i, to ba ba in bai ci sa'a ba har zuri'arsa duk sun lalace kenan. Kamar yadda muke gaya muku, taɓa ɗan ɗariƙa a ƙasar nan ba ƙaramar masifa ba ne, kuma kowa ya san wannan. Yawwa, sannan kuma taɓa almajiri to ba ƙaramar masifa ba ne. Almajiri ba abun wasa ba ne, ba abun a walaƙanta shi ba ne. Abin da yake ɗauke da shi za ka duba ba shi ɗin ba. Yawwa, shi ne ‘yan uwa, duk wanda ya taɓa ku a matsayinku na ‘yan ɗariƙar Tijjaniya, to ku yi mar wannan aikin. Yawwa, Allah ya muna jagora. Sakamakon sabida a bar mu mu ci gaba da gudanar da wazifar mu da zikirin jama'a a ko ina ne. Yawwa, insha Allahu Allah ya taimake mu, Allah ya jagora.